An kashe wani makiyayi ɗan shekara 13 mai suna Abubakar Sadi a ƙauyen Dakun da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau. Rahotanni sun ce an kashe matashin ne da misalin ƙarfe 1 zuwa 5 rana yayin da yake kiwo. A halin yanzu jami'an tsaro da suka haɗa da sojoji, jami'an DSS da 'yan sandan tafi da gidanka suna aiki a yankin domin tabbatar da zaman lafiya sakamakon yawan rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin al'ummomin manoma da makiyaya. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, wato MACBAN a Riyom, Alhaji Bello Adamu ne ya tabbatar da faruwar lamarin.
A lokacin da abun ya faru ana nema yaron, a ga yaron, mu da mun ɗauka ko yaron ya gudu ya ɓoye ne saboda tsoron harbin. Ashe sun harbe shi ne ya ji ya faɗi a can ya mutu. Muka nemi yaron nan ba a gani ba. Dare aka je aka neme shi ba a gani ba. Da safe aka koma ana neman shi, sai aka tarar da shi inda suka harbe shi, ya je ya faɗi a can ya mutu. Abun da ya sa abun ya zamana yau muka ga yaron a inda suka harbe shi. Amma wanda suka je suka same su suka yi magana da su, akwai Alhaji Ibrahim Ciroma, zai ba da shaidan da yanda suka same su. Amma DSS su suka mana wannan aikin.
Wani shugaban al'umma, Ibrahim Ciroma, ya ce suna kan gudanar da taron zaman lafiya da shugaban matasan Jol lokacin da suka ji karan harbe-harbe. Ya kara da cewa bayan sun ɗauko gawar mamacin sun kira kwamandan jami'an tsaron, amma ya musanta cewa jami'an DSS na da hannu a wajen kisan.
Akan mun tashi za mu je, sai shi area commander sai ya ce min, "Alhaji, ya ka ban mashin ɗin kawai, bari soja na ya ɗauke ni." Sai na bashi mashin ɗina, suka tafi tare da shi, suka je da su sojojin gaba ɗaya su suka je wannan wurin. Da suka je, su suka je suka samu DS a wurin, su ne suka je suna harbin. Ashe tsakani da Allah suna mana aikin yaranta, aikin wani wanda ba mu gane kan shi ba. Zalunci kai suke mana nan. Don haka ina kira ga gwamnati, ina kira ga gwamnati, gwamnati ta mana adalci. Wa'annan mutanen da suke zuwa suna zaluntar mu, muna da security gaba ɗaya, security da ake a Plateau duk muna da shi a nan. Wayannan su suka zo kwanansu 3, kwanansu 3 da kawowansu, kaga abin da suka aikata. Don haka mu gwamnati ta mana adalci, muna neman diyan wannan yaro a hannunsu.
Shi ma Sunusi Awwal, ɗan uwan mamacin, ya bayyana kisan a matsayin abin takaici da rashin tausayi.
This boy is not more than 12 years or 13 years. He's 13 years old. He just went out for peaceful cattle rearing. Unfortunately, without any provocation, without any destroying of farm crops. In fact, there is no even farm crops close to where DSS come and shoot this boy. So this boy was brutally killed for no reason. In a nutshell, we are calling to the government, to the state government and the federal government as well. This act that DSS usually do to us is enough, is enough, is enough. They are meant to safeguard lives and properties, not destroying life and properties.
Jami'an hukumar tsaro na DSS da kakakin Operation Enduring Peace sun musanta cewa suna da hannu a kisan, inda suka ce ba su da masaniya akan lamarin, amma za su gudanar da bincike domin gano abin da ya faru.